أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأزواجه وذرياته وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. حسبنا الله ونعم الوكيل. وبعد، السلام عليكم. ‘Yan uwa, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mu aron rayuwa da lafiya da kuma dama na ganin wannan rana ta Lahadi, daidai wannan lokaci na tsakanin magariba da isha, a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jibos, mai suna masallacin Juma'a na Modibbo, a wannan gari namu Tsani ko Allah shi albarkace mu baki ɗaya. Yau Lahadi muna 26 ga watan Rabi'u Awwal, watan uku a musulunci, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446. Shi ya daidai da ɗan watan bature 29 ga watan kuma tara, hijirar miladiya 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mu lafiya da wannan dama ta ganin muna gabatar da karatun addinin musulunci. Yau rana ce wanda muke darasin fiqh, ko kuma ka ce ahkamul ibadat, hukunce-hukuncen ibada, wanda muke fahimtar addini a cikin littattafanmu. Kai ɗan ladi, kan ƙala gani kana ta wata gani ta waje, can waje. Yau muna yin darasi na ahkamul ibadat, muna cikin wannan littafi na al-muqaddimatul izziya wanda muka fara satin da ya wuce. Yau muna sati na biyu da ci gaba ga ita insha Allah ta'ala. Mun gama shimfiɗa, bayan mun shimfiɗa ma har mun shiga fasali na farko, ko in ce babul awwal, wanda muka yi bayani a cikin ɗahara, ko bayan mun gama shimfiɗar littafi. To kuma mun ɗan fara wani fasali, amma in kuka lura da fasalin, tambaya ta sa muka ɗan yi shi a gurguje, lokaci ya ƙure. Dama na ce in muka dawo za mu dawo kan fasalin. Mai bugun littafi irin wannan, muna shahi na 7, ga kuma fasalin nan daidai ƙasa, layi na farko na shekarar ƙasa, wanda nan ne za mu tashi insha Allah ta'ala. Mun riga mun ji bayani akan tsarki darasin da ya gabata, wanda ya kamata a yi tsarki da su da wanda bai kamata ba, da wanda ya za a yi ibada da su da wanda kuma ba a ibada da su, da wanda kuma za a yi al'ada da su kawai ba a ibada da su, da wanda kuma ba a ibada da su kuma ba a yin al'ada da su. Wannan duk shine bayanunukan wanda muka gabatar. Kuma wannan ruwa shine halitta a yi tsarki da su, a yi arwala da su, a yi wankan jaraba da haila da nifas da duk wankan ibada ko ma da iri ne da wata nau'in ibada wanda ake buƙatar sai an taɓa ruwa a yi su. To dukkan irin wa'annan jinsin ruwan su ne wanda muka tattauna a kansu, su ya halitta a nema. Amma da zarar ruwa ya kasance kalar shi ta canza daga barin ɗanɗanonsa ko ƙamshin ruwan ko kalar shin, kamar da na bayani, tare da wani abu ne wanda ya shiga ya rinjayi ruwan haka, to shi kenan ba za a yi ibada da shi ba.
In ya kasance abu mai tsarki ne ya rinjaye ruwan, to a yi al'ada da su, abun ba a ibada da su. In kuma abin da ya rinjaye ruwan kamar najasa ce ta faɗa ta rinjaye ruwan, to wannan ruwa ba a ibada da su kuma ba a yin wani abu na al'ada su ko da wanke jiki ne. Ina ta kun gane. Wannan shi. To yau za mu tashi faslun, malam ya ce faslun, fasali kenan, rarrabewa zai rarrabe mana, zai mana bayani ɗaya bayan ɗaya kan me? Kan kullu hayyin fa huwa dahir. Inda muna maganar tsarki sai malam ya ce kullu hayyin, duk wani abu mai rai, in dai yana da rai, kun gane? Duk abin da yake da rai fa huwa dahir, to shi wannan abun mai tsarki ne. Ina ta mun gane. Malamai suka ce in ya kasance asalin shi abu ne mai tsarki, suka ce a'a, ko da ba asalin abin haihuwa shi aka mai tsarki ba, ya zama mai tsarki. Shi wannan abin da aka ce dukkan mai rai mai tsarki ne, adamiyan, shi ɗan adam ne, aw gairu, ko kuma wani shi. Da ma'ana dabba ce, babbar dabba ce wanda muka sani ta gida, ko babbar dabba ce ta dawa. Ina ta mun gane, duk dai wani abu mai rai to mai tsarki ne, ko da mutum da ya kasance cewa ba musulmi ba ne ba, to gangar jikin shi dai inda yana da rai mai tsarki ne. Ba a cewa in ya taɓa ka sai ka riƙa jin kaman najasa ta taɓa ka. A'a, ba haka ba ne ba. Wa kazalika, haka hukuncin yake, araquhu, zufa ta wannan dabba ko ta wannan mutum ɗin. Zufan mutum, musulmi ne ko ba musulmi ba, mai tsarki ce. Kun fahimta? Zufar mutum, musulmi ne ko ba musulmi ba, in dai mutum ne yana da rai, to dama mai rai shi ake samun zuwa wurin shi, to mai tsarki ce. Haka kuma zufar dabba mai tsarki ce. Dabban nan wadda ake ci ce ko wadda ba a ci, zuwarta, ai dabba ma na zuwa ko? Eh? To sai zuwar dabba ta zo maka ga riga za ka yi sallah, to baka cewa sai ka je ka wanke wannan zuhar, kamar zuhar sa ko akuya ko jaki, ai ka ga ba a cin jaki. An gane? Kamar zuhar doki ko uwa uba ma alade. An gane? In dai zuhar ce, to mai tsarki ce. Wala abu, haka kuma miyan mutum, mutum ɗin nan musulmi ne aw gairuhu, ko kuma ba musulmi ba ne ba. Idan miyau don mutum ya tsarto miyau sai ya taɓa ka, to baka cewa wannan miyau sai ka je ka wanke sannan ka ibada, sai dai in wata ƴar shadda kace ka gyara ta taso ya watso maka zaka ta kuma ya kuke cin abin da turanci tuna ko? Eh? Zaka je zance sai ɗan watso ka ga hula ka ɗinka kamar Mustapha ya shigo masallaci ya sa hula mai kyau ga riga zai je zance. To kaga misali, kaga irin wannan, ina ta kun gane. Sai na kakin da sai in toha mishi. To in zai sallah sai ya sallah da wannan kakin, ba sai ya je wanke ba, sai dai in zai je kamar zance ne ya kala ga kuda na bin shi, to wannan sai ya wanke. Kun gane bambancin? Amma shi kakin na mutum ko da ba musulmi ba ne ba, mai tsarki ne. Haka kuma zubar shi shine wa mahaduhu, da kuma kakin shi, majinin shi mai tsarki ne. Wa damuhu, haka kuma hawaye na mutum ko ba mutum ba, ko na dabba, ko miyan dabba, ko majinar dabba. Kun gane? Kamar majinar akuya ko zuhar akuya ko miyan akuya, duka wa'annan dukkan su masu tsarki ne. Wa baiduhu, haka kuma ƙwai, wannan ƙwai wannan naku ƙwai, idan ƙwai ya fashe maka, ruwan ƙwai ya taɓa ka, mai tsarki ne, ba sai ka wanke ba, sai dai ka wanke da niyyar ne tsafta. In aka ce tsafta, wato ana nufin ya zama dabbar dabbar wurin dan a bar ganin shi, amma in dan ruwan ya taɓa shi wannan, to mai tsarki ne, amma gairar mazari bizalil mu'ajjama wa huwa al-mutaghayyir al-muttin, banda dakwai. Kun gane? Banda kwai wanda yake dakwai, Kun san dakwai? Ai Hausa ce. Ko? Shine malam ya ce bizal, in za a rubuta shi da zal ake sa, ba da zayin ba, ba da zaira ba, ko ba da zari ba. An gane? Al mu'ajjama, zal ɗin ma wanda ake maɗigo, wa huwa al-mutagayyiru, shine fassarar mazar ɗin, shine abin da ya jirkita, al-muntin, wanda yake mai wari. Idan ya kasance ƙwalwan ƙwan ya zama dakwai yana wari, to ya zama najasa. Kun gane? Amma irin wannan ƙwan da zaka je in ka saya, ba fashe shi ake ba. In an fashe shi ne za a yi ma? In aka soyo aka kawo ya musu ba sai ne sai ci ko? Ina ta kun gane. To kaga wannan ruwan ƙwan sai ya taɓa ma riga, ba najasa ba ne. Saɓanin dakwai. Ina ta kun gane. To malam sai ya aje wannan karatun. Yanzu mun fahimci wa'annan abubuwan da muka lissafo, da ɓangaren mutum musulmi da ɓangaren mutum wanda ba musulmi ba, da ɓangaren dabba, dabbar da ake ci da wadda ba a ci, dukkan su wa'annan da na muku bayani. To duk abin da ya tarkaso bayanin zufarsu, miyansu, majinarsu, hawayensu, ƙwanshi, in dai ba duka ba ne, dukkanin wa'annan masu tsarki ne. Sai malam ya ce wa labanul adami fi hali hayatihi ɗahir. Kaga nonon mutum fi hali hayatihi, a lokacin da yake raye, ɗahirun, mai tsarki ne. Nono na mutum, an gane, ko in ce na mace, a ya gane karatun ko? To ko da namiji ne, in yana da ruwan nonon da za a matsa, to mai tsarki ne. To haka ruwan nonon mace mai tsarki ne, tunda dai tana raye. Dan ruwan nono ya taɓa maka riga, ya taɓa maki zane, ko ya taɓa maka riga, ko ya taɓa maka wani abu wanda za ka yi sallah da shi, ko ya taɓa tabarma da za a yi sallah da shi, dukkan wannan ba sai an wanke ba, sai dai in za a wanke da wata manufa. Wace manufa ce? Kila ka ruwa ya zuba, kila ƙuda zai riƙa bi, in dan wannan ne za a wanke. Amma in dan dai a ce wai tsarki ne, bai da tsarki, a'a, shari'a ta ce ɗahirun, mai tsarki. Kun gane? An fahimta? To malam sai ce wa labanin mubahil akali. Haka kuma nonon da ya halitta ga abin da ya halitta a ci, an gane? Ɗahirun, shi ma mai tsarki ne. Wannan ba an magana nonon mace ba, cikin halin tana rayuwa ita ba mai tsarki ne. To haka nono, idan ruwan nono na madarar saniya, abin dabbar da ya halitta a ci, mai tsarki ne. Malam ce kalbaƙari, kamar saniya, wal ganami, kamar tunkiya ko akuya, wal ibili, ko nonon raƙuma, dukkan wa'annan ya halitta a ci su. To kuma haka nonon su, an gane kuwa, shi ma ya halitta a sha shi. To abin da dai ake so ana gwada mana shine shi ma mai tsarki ne, ba in ya taɓa ka ba sai ka wanke ba. Ina ta kun gane. To ba ma wannan ba, wai Hausawa na cewa shari'a saɓanin hankali ko? To shari'a wadda ta daidai da hankali. Sai malam ya ce wa kazalika baulu, ba ma wai maganar nono ba, wannan wa kazalika din ba ma maganar nono ba, haka hukuncin yake. Bauluhu, fitsarin shi, shi yana hudun lamiri ne na wakilin suna nawa? Na saniya da tunkiya da rago da sa da raƙumi da raƙuma da akuya da ɗan akuya. Bauluhu, fitsarinsu, wa raji'uhu, da kashinsu, da duk wata dabba malam ya tagazza bi najisin, in dai ba ta cin najasa, dukkaninsu wa'annan masu tsarki ne, ba najasa ba ne ba. Allah sa ana fahimta. Kun gane? Dukkan su wa'annan idan akuya ta yi ma fitsari, kamar an shiga kasuwa ko irin ranar Asabar za a kai kasuwa, sai aka shiga da dabbobi da mutane. Yanzu na ga kamar an baka ne ko? Ko ana yanzu? Ana yi ko? Da an zama yar gamji sai a haɗa da awaki da mene, a sha yanzu ana yi sai a haɗa. Ya nake ganin inji kamar zai mutu, ko sai an rage mishi lodi. Kuɗi a sai janareto ko Allah.
Allah shi kawo wanda zai so mana janareto. Muna buƙatar janareto masallacin nan, gaskiyar magana, babban janareto. Saboda haka mawadata kuna ji, ko masu hanya, wani shi ba shi ke da kuɗin ba, amma yana da hanyar da zai magana, namiji ne ko mace. Aikin Allah ne, in kuka yi kanku kuka yi ma. Ana buƙatar janareto, ko kuma uwa uba muna buƙatar batura na inverter manya-manya da filan-filan, filan ake ce ko? Eh, wani abu na sama panel kai, haka ne ko? Eh, to muna buƙatar musa kuke yan boko ku riƙa gyara mu. Ina mun gane, muna buƙatar panel, muna buƙatar batira, an fahimta? Manya-manya na inverter, aƙalla mu samu ko da guda biyu irin na zan 500,000 biyar ɗin nan. An gane? Dubu ɗari nawa suke? 400 guda ɗaya. Duka ba miliyan guda kenan ba. To mene ne miliyan guda wanda ake ɗauka a ba wani, sai ɗauka a ba wata mace ta da ko aurenta bai ko mawaƙi ba, ko ba haka ba? Ya ce masa miliyan guda, ko ba haka ba ne ba? Ya ka take nan yanzu. To duk ba ka sunan ba, duk ba ka sunan ba, sun zo Katsina ba, su Adam Zango, su wane ne, ba su kwasa ba. An ɗauki motoci ma an ba su, an ɗauki manyan kuɗi an ba su, an kashe kuɗi sama da miliyan kaza. To menene Allah ba da ikon aikin addini. Wa wajadu ma amilu, in su abin da kuka za ku same shi a jiya, in ji Allah lahira. Allah samu dace. To mu dawo. Saboda haka wannan kayan sautin ta su ne ake isar da saƙon Allah ɗin. Duk wanda ya Allah ya ma, wanda suka taimaka suna sayan mai, Allah suka yi ma, kansu suka yi ma. Kuma wanda duk ya zo ya hidima, ya so su fika ya kaza, duk hidimomin nan Allah ne kai mawa, kuma sannan kanka kai mawa. In ahsantum ahsantum la anfusikum. Allah ce ka gaya musu ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kuka kyautata ku mutane, ahsantum la anfusikum, kun kyautata dan kanku. Wa in asa'at fada, in kun muna ma dan kanku. An gane? Saboda haka sai ka ɗauko wata aya ta ce fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara. Dukkan wanda ya aikata aiki da ƙwayar zarra wajen ƙaranci kenan, yara zai gan shi. Haka za wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Wanda duk ya aikata aiki da ƙwayar zarra na kishiyar shi sharri, yara zai ga abin shi lahira. An gane? Inna Allaha la yuzlimu an-nasa mithqala zarra. Allah bai zalunta mutane da ƙwayar zarra. Wa ma kana rabbuka, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba ne ba. Duk abin da kuka yi Allah ba zai mance shi ba. Allah shi taimaka mana. To saboda haka fitsarin akuya, fitsarin saniya, fitsarin ɗan akuya, fitsarin sa, fitsarin raƙumi, fitsarin raƙuma, dukan wa'annan ba najasa ba ne ba in suka taɓa ka. Ba wasu kaɗai ba, duk wata dabba malam ya gazza bi najasa, matuƙar ba ta kalaci da najasa. Ai kaga ana cewa kaza ko? To idan kaza ya kasance ba ta mu'amala da najasa, irin wa'annan kajin na gidan gona wanda ake keɓe su, wasu kajin ma yanzu dai wasu kajin ma ai sun yi mutane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, kamar su waɗannan kajin, idan sun yi kashi, su kansu suna tattara kashin nasu.
Eh. Eh.
Bai zama najasa ba.
Ai ba najasa ba ne ba. Ai dan sun ci abinsu ba najasa suka ci wasu. Ka fahimta? Amma kaza ta Hausa wannan tamu, kaga ita ce za ta tafi waje ta tadda yaro ya kashi, musamman irin gidan gona, sai ta ci. Ko ta tadda wani abu ya zama kamar mushi ya zama najasa, sai ta ci. An gane? Amma irin su agwagi, irin su kajin da aka tsare, in dai an tsare agwagin ba su zuwa su ci najasa, dukkan su in sun yi tsarin ba najasa ba ne. An gane? Amma kaza Hausa wannan kaga ita ce za ta je ta ci wannan, ta ci wannan, baya wani tabbata, shine ake cewa najasa ne. To kamar yadda na ce yanzu wa'annan kajin ba su mahi wasu mutanen ba yanzu. Eh? To su ba hankalin su kwance ba, sai da aka kawo a ba su ba ko mun tsada abinci.
Wannan mutum.
A kunna musu ma hitila. Ko ba haka ba? Duk wannan kajin duk su ma sun ƙara bala'i cikin ƙasa. Allah wallahi duk kiwon sa yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara kawo bala'in tsada abincin nan ƙasar. Duk ba rahama ce ba mu a wurin mu. Ko ba gaskiya magana ba. Ɗaya daga cikin abin da ya ƙara jaza bala'i nan ƙasar. Wa'annan kajin da kake ganin su aka kawo su. To mu je. Wala banu gairaha, yanzu mun ji hukuncin fitsarinsu da nononsu, dukkan su ba najasa ba ne. Sai malam ya ce wala banu gairaha tabi'un li lahamihi. Ta haka nonon da ba wa'annan ba, wa'annan muka ambata. Kun gane karatu? Ku riƙa gane karatun ba. Shi yasa nake bin ku a hankali, ba karatu za mu na ba da bakin baka fasara ba, wanda yanzu yanzu ne sai mu shahi 35 mu tashi, ko ba haka ba? Sai ce wala banu gairaha, nonon da ba gairaha, ba wa'annan ba, ba saniya ba, ba sa ba, ba akuya ba, ba ɗan akuyan ba, ba raƙumi ba, ba raƙuma ba, ba kaza da ba ta cin najasa ba. Kun gane? To nonon ta isu wa'annan da ba su ba, tabi'un li lahabi, hukuncin nonon su yana bibiyar naman su. Fama haruma akalu lahamihi, don haka abin da aka haramta cin naman shi, kun gane? Falabanuhu najisun, to nonon shi ma najasa ne. An gane kuwa? Kalkaili, malam ya ce kamar dawaki a musamman malikiya mu nan, ya karatu yana iya tawa wuri za a ce ai kaji kaji, kila ma a ce ma malami ko ni ba malami ba. Wani karatun sai ce kila an yi rikodin ɗin shi, wata rana ya je ga manyan malamai ko da wasu almajirai masu bincike da yawa, ce kaji, wai kaji wannan malami ne, ni na ba malami ba ne, wai kaji ya ce doki. A'a, muna karatun ne a mazhabin malikiya, wani ɓangaren ya halitta a ci doki ko? To ga masu cin doki, nonon doki sunansa halal ne, ba kuma najasa ba ne. Kun gane? Kalkhairi kamar dawaki, mu a nan wurin nonon fitsarin doki mu wurin mu najasa ne. An gane? Nonon godiya najasa ne. Kun gane? Wal bigali, da alfadari. Wai alfadari ma, an ma san alfadari? Mun ta ka san alfadari ne? Ban ji ba. Har yanzu akwai shi ko? To da alfadari, an ce shi wani dabba ce wanda bata kai doki ba ko ta hi jaki. Kun gane? Wal hamiri, da shi jaki wanda muka sani, jaki wannan naka da jakka, nonon jakka haramun ne, naman jakka haramun ne, to haka kuma nonon ta najisa ne. Kun gane? An fahimta? Nonon ta, wai an ce wata rana an yi bakin wasu hilali nan daji ne. Allah ya ji kan Alhaji Babawai ya tambaya, ya ce Allah wai kullum bai kawo nono? Suka ce ai jakuna ne sun yayi. Allah sauka. An gane kuwa? Da Allah wannan in ka kama amai ba sai Allah ba. Sai sa wato kun gane kuwa? Sai sa ake so a ba kowa ilimi. Ina ta mun gane. Kawai tambayar su aka ce kwana biyu ba ku kawo nono ba. Sai suka ce mashi ai jakunan ne sun yayi. Kaga me suke gwadawa? Allah ka sauka. Wani abu dai sai lahira. In ga ku gaskiyar magana. Yasa annabi ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah yana nan. Abu da yawa ake ci na haramu, amma wallahi ba ku da wani laifi. In basmala ka ci kai, duk abu da ka ci shi akan matsayin shi halal ne ka ci shi. Duk wanda suka sha nonon jakka su sun sha nono garau ko cutar su bai, ba su da wani laifi, amma duk bala'in zai koma ga wanda suka kawo. Kun gane? Kuma lahira ba a kai mu Allah, ai mu ba mu sani ba, jahilci. A su ga suwa, su wanda suka sai da abu. Kun gane? Amma kai da baka san nonon jakka ne ka sha, lahira kana da wannan hujjar kai. Kun gane karatu?
Ina ta mun gane, duk wani nama da za a zo gashi na kula gana na fara ana tawo shi, a zo a saida. Wasu ma ga bayan ka ake ba, kawai sai a wasu babban gwangwani a kawo. An fahimta? To duk ire-iren wa'annan Allah dai sauƙaƙa. Eh, kan mu tsananta bincike, mu haɗu sunayen sun abubuwa, ko ba haka ba ne ba? Kai dai a ta sha'ani, wai an ci ba kawai. Mu je. To don haka dukkan wa'annan nonon godiya, nonon jakka, an gane kuwa, da fitsarin doki, da fitsarin jakki, da nonon alfadari, da fitsarin shi, mu a nan mazhaban Malikiya duka najasa ne. Kun fahimta? Amma doki ga wasu wa'anda suka ɗauko wancan mazhabin, kamar nan Sokoto an taɓa yanka doki aka ci. Su malam Shek Malam Musa, malamin mu ne, Shek Malam Musa Lukuwa. An gane, ana har yanzu da shi. An gane kuwa? Ya ba da fatawa kuma akan ba wai akan ko son rai ba, haka yake. Saboda a manzon Allah ya taho ya zo ya tada ana cin doki, bai ce ka a ci ba, ya ƙyale shi. Shi annabi bai ci ba kuma bai hana a ci ba. Wannan ya gwada ya halitta. Akwai abin da annabi bai ci ba kuma bai ce ka a ci ba. An kawo ma annabi naman damo, ya ce ba zai ci ba. Aka ce ya Rasulullahi haram ne, ya ce a shi ya tashi dai ya ga gidansu ba a cin damo. Da kabila su ba su. Za mu zo ga hukuncin bishiya, na yi muku bayani cikin Bulugul Maram, za mu tada hadisi. An gane? Saboda haka duka irin waɗannan abubuwan bai hana a ci dokin ba, amma aka ya tambaya aka ce wannan menene, aka ce jakki ne, sai a zubda shi. An gane? To saboda haka dukkan wannan ba kuma muna a kuma a mazhaban Malikiyan kuma mu har yau mu karatun da muke nan wani idan ya tabbata a sunna, to muna aje maganar Malikiya sai mu ɗauko mi abin da yake tayi akan sunna. Kun gane? Kun ga a Malikiya sun ce duk wani abu mai dagi cin shi makaruhi. Amma a ya tabbata a hadisin manzon Allah, annabi ya hana cin zakoki da kuraye. To kaga kare na aiki ba ciki kenan. Kun fahimta? To saboda haka, dan haka ba a cin zaki, ba abin ga shine ya tafiya sunna kenan. Za mu tadda. Sai malam ce gashi nan wurin, wa ma kuraha akalu lahami, abin da aka karhanta cin naman shi kasubu'i, kamar masu dagi din, kamar zakoki. Kaga sunan wurin masabar Malikiya. Amma in muka kalli wancan hadisin kuma annabi ya hana cin su. To sai mu aje maganar Malikiya mu ɗauki ta annabi. Kamar yadda Sheikh Malam Musa ya aje maganar Malikiya ya ɗauko ta annabi. Kaga shi kenan shi ke daidai. Ina ta mun gane. Ba kuma in kuma ni yanzu kaga an kai yanka doki ka kawo min ka ce naman doki ne, ka ga ba zan ci ba saboda ban da nutsuwa kan shi. Amma ba na ce haram ba ne. Ina ta kun gane. An fahimta? Amma in ka je za ka yi ka sai musu ba kawai ka ci abinka. Kawai a gyara maka, musamman kayan amarya, kawai a kai mana a yanke godiya, kawai a je a kai a shagali. Ina ta gane, amma mun ga walimar ka, ka san naman doki ne kaka bani, ka samu na saniya ka ba. An gane? To da haka dukkan wa'annan abin da aka kai hanta cin shi, falabanuhu makaruhu, to nonon shi ma makaruhi ne. Allah sa kuna gane karatu. Kuna biye da ni? Ba da ni nake taya muku. Duk abin da aka ce cin shi makaruhi ne, irin su mage, an gane kuwa? To nonon shi ma makaruhi ne. Ina ta kun gane. To malam sai ya aje wannan karatu kuma sai ya ɗauko wani karatu, sai ya ce wa maitatun ma la nafsa lahu sa'ilatun kazzubabi wan namli wa dudu, an gane, dahiratu. Malam sai ya ce wa maitatu, kaga abin da ya mutu, ma la nafsa lahu sa'ilatu, abin da jini baya gudana gare shi. Kun gane? Wanda in ka taba shi ba a ganin jini na gudana gare shi, kazzubabi, kamar kuda, kana ganin jini ga kuda? Wannan da turwa, wa dudi, da tsutsotsi ko tsutsa, dukan wa'annan malam sai ce min lahiratun, masu tsarki ne. Dan turwa ka latse ta da jikin ka, ruwan jikin ta ya taba ka, ba a ciya najasa ta taba ka. Cinnaka wannan sai ka dirje shi, kila cinnaka ya cije ka da sai kai haka ka murje shi, saboda cizon da ya maka, baki kana kai da ƙarfi Mustapha sai ka dame shi haka, sai ruwan shi ya taba maka, to wannan ba komi. Kun fahimta? Wa dudi, Ko tsutsa, ai ta tsutsa tana da wani ruwa ruwa, ko sai ka latse ta, to wannan ruwan da ya taɓa ma riga da jikinka kana sallah mai tsarki ne, ba a cewa sallah ka ta ɓaci sai ka je ka wanko ka dawo. A'a, sai dai ka je ka wanke wannan ruwan, ka wanke wannan wurin da ruwa domin tsafta. Dukkan wa'annan malice dahiratun, masu tsarki. Wannan fasali ya ƙare a nan, sai kuma sabon fasali. Sai mala ya ce faslun, fasali kenan zai rarrabe mana, zai mana bayani ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala. Duka da yana bayyana mana hukunce-hukunce na wato tsarki. Malam sai ce maitatul adami gairul anbiya'i najisatun. Ba can an ce kullu hayyin ba dahirun adamiyan aw gairuhu, ba an ce dukkan mai rai mai tsarki ne, mutum ne ko ba mutum ba, in dai yana da rai, da miyan shi, da zuhar shi, da hawayen shi, da majinar shi, da jikin shi, in ya taɓa ka ko kahiri ne, dukkan mai tsarki ne. To yanzu kuma nan sai malam ya ce mai tatul adami, ka ga mataccen mutum, in dai mutum ya mutu, ko min matsayin shi da darajar shi, gairul anbiya'i, in dai ba annabawa ba ne ba, najisatun, ya zama najasa. Kuna ji? In dai mutum ya mutu, duk girman malami in ya mutu, duk girman sarki in ya mutu, duk girman honorable in ya mutu, najasatun, dukkan jikin shi ya zama najasa. Amma ba najasa ba ce wanda za a ce in ka taɓa ta ka taɓa najasa. Amma da za ka ɗauki mataccen mutum, kamar mace ta goya jariri ya mutu ce sallah, ba ta da sallah. To ta yi sallah da ni da najasa. Kun gane karatu? Misali sai a ce jariri ne ya mutu, amma sai mace ta goya shi daga asibiti zuwa gida, sai aka ce a tsaya a yi sallah, sai tana ɗauke da shi sai ta yi sallah da wannan gawai, to ta yi sallah da najasa, ba ta najasa. Da wannan da goyon najasa wanda take najasa duk ɗaya ne. Amma bambancin su, in ka taɓa kashi ka taɓa najasa, shi ko ɗan adam ba a ce in ka taɓa shi ka taɓa najasa, amma najasa ce kuma. Ko an gane ma'anai? Eh, an gane? Najasa ce, amma kuma ba a ce ka taɓa najasa, saɓanin ka taɓa kashi. Kuna gane? Gairul anbiya, in dai ba annabawan Allah ba ne ba, su ne kaɗai in suka rasu, su kan suna nan matsayinsu, dama dai babu ko sauran ko ɗaya, duk sun rasu. To su ga wasu ba najasa ba ce ba. Duk duniya yanzu ba sauran annabi ko akwai? Duk ba sauran wani annabi, an gane? Babu. Ko Ahlul Baiti babu ko ɗaya. Don wani akwai a cewa Ahlul Baiti ne, duk ƙarya ne. An gane? Ka je in Kano sai a gwada ka wasu gidaje sai a ce wai Ahlul Baiti ne. Haka kawai, duk ƙarya ne wallahi, duk ne shishigi ne. Daga nan sai a dangata ma, sai a ce duka za a ce dan dai mutum bai iya buɗe kai shi annabi ne. Bacin da annabi ya faɗi wannan kalmar, da wani yanzu ce sai a ce da sai an nemi su ma da a ce annabawa ne. Allah ma shi kaɗai ne yanzu ba wanda ya sai ƙarya ce shi annabi ne. Amma duk wani abu daraja ta walittaka ta wani falala, su ne menene, me yake magana? Ba su sunan su Ahlul Bait. Ne da Hausa ake sa shari'a shari'a cewa ai ta kama kai wannan wani ai dabo ne, ko ni sai in yi shi. Allah, ko ni yanzu sai in ba dabo in zan karance. Ina zan kun gane. Ko yanzu da zan ga maka abin da idan ka shafa shi wallahi ta ba ta kama ka. Kuma icce ne wallahi. Idan na gama, idan ka kwaba shi ka sha a jikinka, wallahi wuta ba ta kama ka. Wuta ba ta kama ka. Za ka iya raba wuta ta wuce ba ta kama ka. In ka ta kama ka sai dai in ka dawo cikinta ta yi ƙarfi. Ko su kuma haka suke, ba ka ake da wannan kwani ba ne shi. Ya ta mun gane.
Allah sauka. Ina ta kun fahimta. Wa kaza mai tatu maluhu nafsun sa'ilatu kal qumlati ala al mashhuri. Haka za muna hakki mutan sai an haƙuri. Na'am. Malai ce wa kaza mai tatu maluhu nafsun sa'ilatu kal qumlati ala al mashhuri wal burbusi inda Ibn al-Qassar. An gane kuwa? Haka yake dukkan abin da ya mutu na wanda jinin shi bai gudana, kal qumlati, kamar kwarkwata, alal mashahuri, akan zance mafi inganci, to najasa ce. Wal burbusi, an gane kuwa, inda Ibn Qassar. Me burbusi? Kun san burbusi ko? Kuɗin kashewa. An san kuɗin kashewa? Kuɗin cizo. An san kuɗin cizo ne? An san su ko? A ku wallahi yanzu ka san su ko yanzu ai zamani ne su wuce tamari ne ko wanda kuke yanzu lahiya lau. Musa da muka samartaka akwai kuɗin cizo cikin gadon kara, sai ka tadda kuɗin cizon sarmayi mana ya fi 700, yana ta ƙara kakam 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 kakam. An ga ko gina da zamani. Kun gane? Wasu ƙwari ne wanda ake cewa kuɗin cizo. Kun fahimta? Wasu ƙwari ne wanda ake cewa kuɗin cizo. Ina ta mun gane. Sai mana ya ce wa ma ubina min alhayyi aw almayyit. Haka abinda aka ciro, abinda aka ɗebo min alhayyi, daga rayayye, aw almayyit, ko matacce, mimma tahulluhu hayatu, wanda yake halatta mashi rayuwa. Ban ci karatu nan ba. Kalƙarni, kaman ƙaho, wal azami, ko wani ƙashi, wa zufuri, ko akaifa, wal jildi, ko fata, najisun, najasa ne. Kun gani? Da wani abin da aka ɗebo na daga layayye, aure mayiti, ko kuma ya mutu, da ma tahulluhul hayatu, wanda yake halatta mashi rayuwa, kalƙarni, zan maimaita, kamar ƙaho, wal azami, ko ƙashi, wa zufuri, ko akaifa, ko in ce maka tako. Kun gani? Wal jildi, ko fata, najisun. Mala yace dukkan najasa ne. Ai kaga ina irin ƙahon da ake ɗebowa bayan rago ya mutu, sai a ɗebo ƙahon shi. An ce in ya mutu, in yana hayyan, duk najasa ne. Ba sai a kawo ba, sai a rubuta wasu abubuwa, wasu ma hada ayoyi ake sa, sai a sa cikin ƙaho, sai a rataya ga ƙofar gida, maganin ɓarawo. Ko haka ne? To kaga an yi maganin da najasa, an ɗauki abu mai tsarki an sa cikin najasa. Ko kuma sai ka ga in ka je kasuwa irin wa'annan mahalban, sai ka ga wani jiki na dabba an ɗebo shi. To duka wa'annan duka najasa ne. Ina ta mun gane. Ko wata fata ma da tsoka haɗe. An gane? Ya ce ko fatar damisa, sai ka ba da wajen 5,000 ya ɗan ɗebo muka ita kaɗan, shi kuma je ya haɗa ya wani magani, ya yi magani da najasa. Ba na ce maganin bai ci ba ko na ba, amma dai ka yi magani da najasa, shi kuma maganin da najasa haramun. Kun gane? Wala banin mautati, kun ga nonon abin da ya mutu, nonon abin da ya mutu wanda ya halitta a ci abu, kamar saniya. Kun gane? Kamar mi? Kamar saniya ko tunkiya ko akuya ko raƙuma, ba mun yi bayani su nonon su da sarki bane ba. To ban wala banin mautati, ka ga nonon abin da ta riga ta mutu, wa muharramul akali, da abin da aka haramta cin shi ko da yana da rai, kalkin zir, kamar alade, wal atani, da jakka, wa bawlul jalalati, da kashin jalala. An san jalala? Akalin kallon jalala duk wata dabba mai cin najasa, amma ana fassara ta da angulu. Ai ba ku san angulu ba, kai ba ku san ta ba, ka ta yi ka ɗauka ganin ta ne. Baban gida, ka san da angulu? Abin da zan ce muku ba ku san ta ba ne. Yanzu ba angulu nan wajen.
An gane zamanin ba aka angulu abin da ya ba abin da zamanin wanda suke gaban mu. Da angulu sai ka ganta nan kamar nan, sai ka ga angulu sama da 100. Kun fahimta? Yanzu ina na abubuwan yara sai sun je gidan zoo. Angulu, kai Allah sauka, duk wasu dabbobi sun wuce. Kun ga su shaguwa ga sunan suna neman su wuce da su cin kowannan sauran mare ma nan gaba ta yana yanzu inda na ta sai ta wuce har za ta wuce ba ga shaguwa ba ga cin kowa. Ku go sun yi alamomin ne na damina, duk inda ka gansu, duk inda ka ga cin kowa ta zo, to damina ta taho. In ka ga shamuwa, to damina ke ta yi tana nan kuma tana tashi. Duk inda ka ga shamuwa ta tashi, to ruwa ya ɗauke, yana gab da ɗauke ma bai ɗauke ba, kun ga an ruwa zai ɗauke. Wannan duk wani abubuwa ne wa'anda suke isharori ne ga dabbobi. Amma maharba yanzu, saboda Najeriya ba doka, saboda gwamnatin Najeriya wata sakarar gwamnati ce wallahi. Na faɗa, babu ba doka Najeriya, ba abin alƙur'ani, ba abin constitution. Da Allah ya sa ana bin constitution ma Najeriya ba wani abu ne mai kyau ba. An gane kuwa? Ba shi constitution ba wani abu ne mai kyau ba. Turawa ne suka zo suka tsara shi, da kuma mutanen mu nan wurin Najeriya aka zo aka tsara shi. Da ana bin constitution a Najeriya, da wannan tsananin da ba za a shige shi ba, saboda dokokin da ma aka sa su ma ba a bin su. A constitution ne ma kawai ma wannan dabba tana da yancin ta. Bai halitta ka ɗauki bindiga kawai ka je ka harbe dabba. In ka je irin su Kenya da sauran wani ba kayi kaɗan ka je ka samu dabba ka kaso ta ka dawo. Da zakoki da su ga sunan suna zuwa, kuna ganin su a cikin daji, ai kuna hawan Facebook da menene, za su je da kyamara su ɗauko su, amma ba suna kallon wa zaki ya kama, ba su taimaka wani dabba su kashe. Babu kana taɓa wannan dabba, gwamnatin ƙasa sai ta hukunta ka. Kuma akwai kyamarorin da duk inda kai abu za a gani. Amma Najeriya duk ƙarya ce, ba na hawa ta area aka sa ga ta nan wani aka ce za ita ke gwada duk wani ɓarawo in ya taho. To ɓarawo ne ya zo tila ya kashe mutane kwanakin baya, area bata gwada ba. Ta shugabannin ma duk sai ne kowa aka ba shi matsayin abin malam kuɗin zai kwashe, daga shi sai matar shi ɗaya sai ɗan ɗaɗi biyu da rabi kawai shi kenan. Eh, ka tattauna in ba Najeriya ba, ka tattauna shugaba ya sauka yana da biliyan wajen kaza, kuma shine zai dawo gobe yana jawabi. Saboda haka na tsaye da wani takara da shi da wani duk a ci ubansu mana. Magana gaskiya. Allah sauka. Eh, muna gawa mutane, muna gawa shugabanni, muna gyara. Wa alaikum salam.
Malam, kamar ita fata, ko da an je mai ta zuwa amfani da ita.
Na'am. Eh?
Ko da an je mai ta.
A'a, ban da wannan. Muna gaya maka aka ce abin da aka ɗebo aka ce. An gane? Lokacin da aka ɗebo ta aka wani ita. Tambayar yake to kamar fata ma an je mai tawa, ita kuma da hukuncin ta daban. Nan ba a je mai ta ake magana ba. An gane? In aka je mai ta a yi amfani da ita. Ina ta kun gane. Wannan tambaya ce mai kyau. Allah sa mu dace. To don haka angulu, an gane kuwa, da abin da aka haramta wala ba ne mai tati, kun ga nonon abin da ya riga ya mutu kamar sa ɗin, saniya ce ta mutu sai ga hannun ta cike, lokacin da kuka zo bata kai ga samun daskarewa ba, kuka tatse nonon madarai, amma fa ta mutu, ai na yiwa ko? To wannan madarar da kuka tatsa haram ce. Haka naman ta kuma haram ne, cin mushe kenan. Kwanaki an ce waɗansu sun ci mushe nan garin, ko gaskiya ne? Eh? Ku ji tsoron Allah masu cin mushe. Na farko dai mushe Allah ya hana, kuma Allah ya tsine mai cin mushe, kuma bai ƙara ma komai cikin jiki sai cuta. Duk abin da kaji Allah ya ce kar ku yi shi cikin Alƙur'ani, to kar ku yi shi. Da Allah ya ce kar ku ci mushe, to mushe cutarwa yake yi, Allah bai so ka cutu ne. Saboda haka duk wanda ke cin mushe Allah ya tsine mai albarka. Shi haka idan saniya ta mutu ko raƙuma ka tatsi nonon ta bayan ta mutu haramun ne. Ballantana kuma na alade wanda shi ko yana da rai haram ne. Wal atani, balle kuma nonon jakka wanda ko tana da rai haramun ne.
Wa bawlul jalala, da hitsarin angulu ko kuma kazar da ke cin, wato jalala shine duk wata kaza da ke ta'ammali da najasa. An gane kuwa? To hitsarinta, wa raji'uha, da kashinta, duka wa'annan duka najasa ne. Wa hiya kullu hayawanin, jalala shine duk wata dabba yasta'milu najasata, wanda take amfani da najasa, ita ake kira bawl, ita ake kira aljalala. To ita angulu, abinda suke ake sa fassara angulu kai tsaye da Hausa lokacin karatun da, kai tsaye ita angulu take ta'ammali da abin najasa. Ita angulu ba ta sauka sai wuri mai ƙazanta. Ita angulu ba ta cin komai sai wani abu na najasa. Mun gane? Amma ya halitta a ci ta ɗin, ai kaga ana cin kaza, amma fitsarinta da kashinta shine najasa. Ina ta kun gane. Malam sai ce wal baulu, kun ga fitsari, wal azratu, da kashi, min al adami, ne daga ɗan adam, gara fadalatul anbiya, in dai ba fitsarin annabawa ba ne, in dai ba kashin annabawa ba ne ba, dukkanin su najasa ne. Komai matsayinka, duk wani mutum wanda zai hitsari, in dai hitsari ya hito to najasa ne. In dai kashi ya fito maka najasa ne, banda hitsarin annabawa, banda kashin annabawa alaihi wassalam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasan zamanin su ba su da kewaye, an gane, suna ta'ammali waje. Annabi ya yi fitsari sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba wani mutum ce zai zidda. Na mata sunan sahabin da ya je sai ya shanye shi. Haka kuma an ma annabi ƙaho, aka zuba jinin aka ba wani, an ce je zidda, annabi ce je ya rami ya zuba, da ya je sai ya shanye shi. Da ya dawo ya ce ka zidda? Ya ga in ya ce iye ma annabi ƙarya, ya ce a'a. Kuma an ce je ya rihe ko bai rihe ba, kamar ya sa manzon Allah. Manzon Allah ya tambaye to ya kai da shi ne? Ya ce shanye shi, shanye shi. Ya ce ka bani kuma an bani da kai. To a kira. Wannan mutum ya shanye jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka bani kuma an bani da kai. Aka ce ya Rasulullahi kamar kaka. Na biyu kuma falala ta biyu kuma aka ce ba zai ci wuta ba. To shi wannan shine babban riba shi ko? Jinin annabi bai zuwa wuta. An fahimta? Me ake nufi da ya bani kuma an bani da shi? Saboda jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk annabawan Allah ƙarfin mutum 40 ke gare su, kowane irin ƙarfi, kowane irin ƙarfi. Duk abin da mutum 40 za yi, sai mutum 40 ya haɗu ya abu, to annabi shi ɗaya zai yi shi. Kun gane? To idan ya ɗauki hannu, idan wani abu ya haka, kamar yanzu kawai sai in ɗan maka haka ga hannu al'adance, to kamar mutum 40 ne ya kai ma bugu, me za a yi? Bajiya za a yi mutu, kaga ai ya bani. Ina ta kun gane. Sannan an bani da shi kenan, shi kuma ya bani, shi kuma zai zama rayuwar cikin mutane, baya jin daɗi da abin da ya tunkara, shi ya bani an bani da shi, shi ake yi. An fahimta? Saboda haka wannan kenan, su annabawa suke da wa'annan falala. Ina zauna suke da wannan daraja. Saboda haka babu wani mutum a duniya wanda zai zo wai yanzu wai sai yana da wata falala, wai ya zo ya arula wa a tari ruwan shi wai a shanye. Wai ka sha datti. Kun gane? Wallahi malam ka sha datti malam. Ba wani mutum da zai je fitsari wai ka ce wai fitsarin shi, kawai ka sha najasa. Kun gane? Ba wani mutum yanzu wanda zaka je ka sha jinin shi ka ce wai daraja gare, ko malami ne ko waliyi. Kawai ka sha najasa. Annaba kaɗai ke da wannan, ko da sahabi ne. Kun gane? Ko da sahabi ne kai haka ne. Ya ta kun gane.
Saboda haka dukkan wa'annan abubuwan kawai aiki ne na shaiɗanci, aiki ne na shaiɗan. To ina ganin cewa da muka je wannan karatu nan za mu kwana, zan ce wal bawlu da fitsari, wal azratu da kashi, min al adami daga ɗan adam, gairu fadalatul anbiya, matuƙar ba na daraja annabawa ne ba mafifita a duniya, wato su ne annabawan Allah da manzanninsa. In aka ce annabawa ya ƙunshi don wani manzo annabi, kun gane? Yasa aka ce annabawa ba a ce manzanni ba. An gane? Duk inda kaji an ce mutum manzo, dama annabi ne, yasa aka ce annabawa. To in dai ba su ba ne ba, to kashinsu da hitsarinsu najisa. To in Allah ya kai mu muka dawo kan shi mu tashi wa min Muharram al-akali, da abin da aka haramta cin shi, wa makaruhi, duk za mu ji hukunce hukuncen su insha Allah ta'ala. Nan za mu tsaya gaba karatu, dan in muka shiga wannan wani karatu ne za mu shiga, kuma idan muka nemi wurin kwana sai mu rasa, sai mu cinye lokaci. Ƙala mu tsaya a nan, in akwai tambaya ko ɗaya ko biyu ce bai ci minti 4 ba, sai mu tsaya daidai kan lokaci. Alhamdulillah, da fatan abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda na kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Kiran da nake son in ƙara ma al'umma musulmi ko kuma musamman ko matasa, gaskiyar magana babu wani abin da ya kamata ku tashi tsayin daka illa yin karatu. Kun gane? Akwai mutane da suke ɗauko aƙidu na addini, sai mutum ya nuna addini yake. Duk wanda ke yin addini bai karatu, to shaiɗan ne malamin shi kawai. Sai mutum ya girman da kanshi, a gwada masa cewa in kana kaza kawai matsayinka ya kai. An gane? Kawai matsayinka ma ya kai, kai wani babba ne ga Allah, har ma sai a riƙa baka wani matsayi wanda har ma sai shaiɗan sai ya gwada ka sallah ma ba sai ka yi ba. To wa'annan duk masu irin wa'annan aƙidun mu nan ba mu da su, amma ina ɗan jin wasu za a ɗan ƙwaƙwasa ƙofa haka. To sai ku tashi da karatu, da karatu ake yaƙa, a yi karatu, karatu sosai, a je a fahimci alƙur'ani. Duk wanda ya karatun addini, in dai ya yi karatu, in Allah da zai samu shiriya daga Allah, zai fahimci addini. Amma duk wanda ya riƙo aƙida addini da ƙarfi, shi ɗan aƙida kaza ne baya karatu, to dama insha Allah ta'ala kawai shaiɗan ne malamin shi. Wa man yakunu shaytanu lahu qarina fasa'a qarina. Allah ko ya ce duk wanda shaiɗan ya kasance shine makusanci, shine malamin shi, to Allah ya ce fasa'a qarina, wannan yayi mummunan, yayi mugun malami, yayi mugun aboki. Saboda haka kuskure ne ka zauna baka yin karatun addini. Ina ƙara jawo hankalinku ku kula da yin karatun addinin musulunci. Ku sa littattafai irin wanda muka sanya, ku kula da karatun alƙur'ani sosai sosai. In an samu dama haddace ƙur'ani, a haddace shi. In ba a samu dama ba, domin dama daga Allah take, ba ƙoƙari ba ne ba. Wani ya haika ƙoƙari wallahi. Wani tun da aka haifa malam yake ƙoƙari malam, yayi yayi yayi. Wani kuma alƙur'ani kawai zaune za a yi haka, kawai sai Allah ya hore. Ina da kun gane, kar ka ɗauka cewa an ka haddace Qur'ani ka ɗauka ƙoƙari ne, ba ƙoƙari ba ne wallahi. In sai an yi karatu, wahal jaddin min ne bila jaddin min, wahal jaddin min, wahal majadin bila jaddin min jaddin, in ji mai talimi. Akwai wanda ya samu da kaka ba da ƙoƙari ba. To ƙoƙarin shine ka je makaranta. To wani ai kun je tsangaya ɗaya, an kai ku makaranta guda, an sa muku ɗan ba, an komi, kamar kasuwa ce, an ba ku jalli iri ɗaya, kun tafi kun buga, amma wani sai ya dawo kuɗin su sun lalace. Haka ne? To duka wa'annan suna hannun Allah, amma dai in Allah ya yarda, in ba san hadin Qur'anin ba, to a dage a riƙa shiga Alƙur'ani, a san baƙin Qur'ani, ana karanta shi, ana yawo cikin shi, a san ma'anar shi. Ku dawo ku karanta hadisan manzon Allah, ku karanta littattafai, ku tsaya ma aqida wanda suke karantarwa ta kitabu wa sunna. Dukkan wanda ya tsaya bai tsaya kan wannan aqidar ba, ya sani kawai ɓata lokaci yake, shirme ne yake. Ba ni ne na ce ba, manzon Allah ne yake cewa na bar muku abubuwa guda biyu, idan kuka riƙe su ba za ku ɓata ba. Su ne sai manzon Allah ya ce kitabu wa sunna, shine wato karanta alƙur'anin Allah da karanta hadisan manzon Allah. Inda zaka karanta su ka fahimce su, me Allah ya ce, me annabi ya ce, to ka zo ka riƙe wannan aqidar, ka zo ka ta yin ta. Ko da ka yi sunan ka ɗan izala ko ba ɗan izala ba ne ba, duk inda ka je in dai ka tsaya kan wannan shikenan. Ba dole ba ne ka zo ƙarƙashin ƙungiya, ina ta kun gane. Amma duk wata ƙungiya da za ka je ƙarƙashin ta, in dai ba ƙarƙashin Qur'ani take da hadisi ba, to shirme ce.
Ina ta kun gane. Saboda haka ku riƙe kitabu wa sunna. In kuma ka riƙe kitabu wa sunna, Annabi ya ce ba za ka ɓace ba. Da haka wannan shi nake horon matasa, nake kira a gare ku, ku tsayin daka ku yi karatu. Allah sa mu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya a wannan ƙasar tamu Najeriya. Allah ka shirye shugabanninmu, Allah ka farji da su gaskiya, Allah ka raba su da son rai. Dan shugabanninmu gaskiya suna da son rai, amma muna yi musu addu'a Allah ka shirya su, raba su da son rai. Ko ba magana gaskiya, amma dan son rai akwai son rai cikin shugabanninmu, amma muna yi musu addu'a Allah ka raba su da son rai. Tun daga shugaban ƙasa da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da sanatocinmu da razorinmu, Allah ka raba su da son rai, ka raba su da turan lafiya. Masu arzikanmu da 'yan kasuwanmu, Allah ka shirye su, ka raba su da son rai. Su ma 'yan kasuwanmu akwai son rai a cikinsu, mafi yawan 'yan kasuwan manya su ma son rai ke cikinsu. Allah ka raba su da son rai su. Saboda haka ya shirya su, ya samu su zama bisa hanya ta wani masu tausayi, masu jin kai. Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya. Talakawa, Allah ka ƙara mu imani da lafiya. Muna roƙon Allah ya gafarta mu zunubanmu da uwayenmu da uwayen uwayenmu. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka yaye mu kunci da talauci da fatara da bashi. Matasa, Allah su muku albarka, Allah su ba ku abin yi da tamu ƙara musu lafiya, ka shirya su da imani. Duka wanda ba su da lafiya gida da asibiti, akwai waɗanda suke asibiti mata da maza a cikin wannan gari namu da wanda ma ba gari, mune masu addu'a baki Allah ba su lafiya. Muna da marasa lafiya cikin gidaje, akwai su kamala nan wurin sai ya duka muna ibada da su, duk ba su da lafiya. Saboda haka da wa'anda ma muka ambata da wa'anda ba mu ambata ba, duka mune musu addu'a Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu musulmai da inda suke, Allah ka sa su haihu lafiya. Matasan nan, Allah su muku albarka, da wa'anda ke gida da wa'anda ke waje. Matasan mu, Allah ka haɓaka su, ka ba su abin yi. Masu ita suka neman arziki, Allah ka ba su. Wa'anda ke gida, Allah ka haɓaka sana'o'insu. Da wa'anda ke karatu kuma, Allah ka sa su ci jarabawoyinsu. Kowa Allah buɗa mashi, Allah shi muku albarka. اللهم صل على محمد وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ma'aikatanmu da 'yan siyasa, federal government, state government, local government, da jami'an tsaronmu da masu taimakon addini da masu tsayin daka akan wannan al'amari su ga yayi an tsaye da wannan abu, da shugabannin da ke ƙoƙari, gwamnonin da ke ƙoƙari, da jami'an tsaronmu, har wannan soja wanda ba musulmi ne, ya sunan shi? Eh, to duk da muna ganin ƙoƙarin shi, Allah ya sa musulunta. An gane kuwa duk jami'in da ke ƙoƙari, wato 'yan sandan mu, mopol ɗin mu, sojojin mu, wanda suke tsayin daka da su shugabannin, wato gwamnonin mu, duk wanda ke tsayin daka Allah taimake shi. Duk wanda ke da son rai, ko da malamin addini ne, Allah ya tsine musu albarka. Kowane ne, duk mai son rai a cikin ƙasar nan, wallahi mana Allah ya la'ance su mana. Amma waɗanda ke tsayin daka da 'yan bangan mu da wane ne da wane, kowa muna mai addu'a Allah taimaka musu, Allah musu albarka, Allah ƙara taimaka musu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.